Wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari ne akan tasirin bishiyoyi da sauran tsirrai ga lafiyar bil'adama. Wani bincike ya gano cewa zama a wurare da ke da bishiyoyi ko tsirrai yana ba da kariya daga cututtukan zuciya. Sannan mun jiyo ra'ayoyin wasu mazauna Abuja a Najeriya a game da tasirin da shuka tsirrai ko furanni a gidajensu ga lafiyarsu. Bugu da ƙari kuma, ko kun san cewa shuka itatuwa a cikin ɗaki yana inganta iskar da muke shaƙa? Ku biyo mu a cikin shirin. Za kuma a ji bayanai akan gurguwar fahimtar da aka yi wa cutar Mpox. Rahotanninmu na wannan makon kenan a cikin shirin lafiyarmu. Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Ko kun san cewa kashe lokaci a waje yana iya taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa da ta jiki a tsakanin mutane? Wannan shine abin da wani binciken da aka gudanar a National Library of Medicine ya gano. Ƙwararru sun ce tsirrai suna taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa, sannan suna rage damuwa da kuma ɓacin rai. Tsirrai suna taimakawa lafiyar jikinmu ta hanyar rage sinadarin cortisol da ciwon gaɓoɓi da sauran abubuwa. Yanzu wani binciken da aka ɗauki lokaci ana gudanarwa ya nuna cewa zama a wurin da ke da korayen tsirrai ko a kusa da ruwa yana iya ba da kariya daga kamuwa da cutar zuciya. Ga rahoton da Dora Mikoa ta haɗa mana.
Rayuwar birni wadda babu itatuwa, tsirrai ko ruwa a wurin sosai ba ta da kyau ga lafiyar zuciyar bil'adama, bisa ga wani nazarin bincike da Cibiyar Lafiya ta Feinberg a Jami'ar Northwestern ta yi.
Participants with limited access.
Waɗanda aka yi nazari a kansu da ba su da waɗannan abubuwan da yawa a muhallinsu, musamman waɗanda ke zama a unguwannin marasa galihu, suna tattare da haɗarin toshewar jijiyoyin zuciya da sinadarin calcium.
Toshewar jijiyoyin zuciya na iya zama alamar farko ta ciwon zuciya wadda ka iya haifar da bugun zuciya. Binciken da aka yi na tsawon lokaci ya gano cewa an fi ganin tasirin irin wannan dangantakar a tsakanin baƙar fata da ke zama a unguwannin marasa galihu. A gefe guda kuma, kasancewa a wurin da ke da itatuwa, tsirrai da ruwa na da kyau ga lafiya, wanda hakan ke rage saurin tsufa.
This beneficial environment also have better
Irin wannan muhallin mai kyau yana kuma da iska mai kyau kuma mai tsafta. Ina tunanin muhimmin abu shine ƙarfafa kasancewa irin wannan wurin da motsa jiki. Duk waɗannan abubuwan za su iya ƙarfafa garkuwar jikin bil'adama.
Can promote your immune system.
Sakamakon binciken bai ba Heidi Schreiber-Pan mamaki ba, ƙwararriya a fannin jinya ta hanyar motsa jiki da ke zama a jihar Maryland, wadda takan yi aikinta da majinyata a wurin da ke da itatuwa, tsirrai, ruwa da sauran halittu.
There's so much evidence to support that when the human body is in connection with the natural world, that our sympathetic nervous system is lower, lower blood pressure, so the body responds so well to a calming environment, the bird song, sound of water,
Akwai hujjoji da yawa da ke goyon bayan cewa a lokacin da itatuwa, ruwa da sauran halittu a duniya ke tasiri ga jikin bil'adama, aikin jijiyoyin da ke isar da saƙo zuwa ƙwaƙwalwa a lokacin damuwa ko wani firgici na raguwa yana kuma rage hawan jini. Don haka jikin bil'adama na samun natsuwa a wuri ko yanayi mai kyau inda tsuntsaye ke waƙa ko wuri mai sautin ruwa da bishiyoyi.
Binciken ya yi nazari kan kusan mutane 3,000 na tsawon shekaru 25 tun daga shekara ta 1985 zuwa ta 2011. Marubutan binciken sun bayyana cewa kasancewa a waje na nufin mutane suna ƙara motsa jiki, wanda hakan na da kyau ga lafiyar zuciya. Wannan ya ba da kyakkyawar ma'ana ga Schreiber-Pan.
When humans are outdoors, which is our
A lokacin da mutane suke waje, wanda shi ne muhallinmu, mun fi motsa jiki, abin da jikin bil'adama yake buƙata ke nan. Hakan na taimakawa sosai ta fannin cututtukan da suka shafi zuciya ta hanyar motsa jiki sosai. Amma kuma akwai sauran alfanun da ke tattare da jin sautin abubuwan halitta kamar ruwa da kukan tsuntsaye.
Marubuciyar bincike Ho ta ce nazarinta ya ba da hujjoji ta fannin kimiyya da suka nuna cewa yana da muhimmanci gwamnatoci da masu tsara birane su gano hanyoyin inganta wurare masu itatuwa da ruwa, musamman a unguwannin marasa galihu.
Shin Kun yarda cewa furanni da ake shuka su a cikin ɗaki yana iya inganta iskar da ake shaƙa? Sannan ta yaya kuke ganin shuka tsirrai a cikin gida ke shafar ƙoshin lafiyarku? Tambayoyin da muka yi wa wasu mutane a Abuja, Najeriya kenan, kuma ga abin da suke faɗa.
Ina jin daɗi in na gansu, ina annishuwa inda iska yake fifita min su. In na gansu ina annishuwa, ina jin daɗi, ba na sa wani kunci a raina. Suna bani abun farin ciki ko da yaushe na shigo gida. Fulawa da bishiyoyi su ba su ni ba su sa ni ƙoshin lafiya, amma na zanna inuwansu ina jin daɗi, ina matuƙar farin ciki. Eh, ko in na zanna a ƙashin bishiya ina farin ciki, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Saboda ina samun na zanna ina jin daɗin zaman da nake a ƙarƙashin su. Ina samun iska ɗin mai daɗi ta bakinka, kuma ina jin inuwa mai daɗi. Kaga ba wani kuncin da zan zo ina yi ko kuma in ce ba na jin daɗi. Maganan Allah, na ce ba na ji ma ƙarya na yi.
Wato idan ka ga irin 'yan fulawoyi kawai sai ka ji ka cikin annashuwa, ka ji ka watakila wata damuwa ma ba ta same ka ba kenan.
Ha, in ina da kuɗi ne suke jin daɗi, amma ban da kuɗi ina cikin wani yanayi, yallaɓai. A'a, fulawoyin na shiga gida ko ba kuɗin su ina cikin annashuwa gaskiya, maganan gaskiya. Amma na fito waje ai akwai matsala. A gida suna taimako, suna da amfani ƙwarai matuƙa. Saboda in ka gansu kana shiga gida, dole muka shiga ɗaki wa ƙarƙashin fulawa nan zaka je ka zanna ko ƙarƙashin bishiyan nan. Kana jin inuwansu, kana ka zanna za ka yi filin ɗan gajiyan da ka ebo ɗan zufa. In ka zanna an wasu lokata zufan ka zai bushe, za ka ɗan ji daɗin zaman da kai a gurin. Kamin ka tashi ka je ka yi wasu abubuwan ka. Wannan duk yana sa abun farin ciki ne in ka zanna a ƙarƙashin su tabbas.
Wannan gaskiya ne, ina da su, na samu kuma ina kuma jin daɗin su har gobe. Wannan gaskiya ne, shi yasa ban sare ba, nake ƙoƙarin ba su lafiya har gobe.
Shin kana tunanin cewar fulawoyi ko kuma su bishiyoyin a cikin gidanka za su taimaka maka wajen samun ingantaccen lafiya?
Insha Allahu haka nake sa rai, saboda farko dai na samu sauƙi wajen iska, ɓangaren inuwa, yarana suna zaune lafiya lau a ciki, suna kuma ina kuma jin daɗi har ila. Wannan gaskiya ne, ta nan na ƙara gode Allah.
Eh, zai taimaka min wajejen samun ingantaccen iska a gidana. Don saboda ni kaina ko kuma ni da iyalaina gaba ɗaya zai taimake ni. Don saboda iska mai kyau za ta rinƙa shigowa tana fita kuma.
Ya batun ganin su tsirran a cikin gida, shin kana tunanin zai inganta maka lafiyarka?
Eh, hakan shine zai inganta min lafiyata idan ina ganin su. Eh, takan ni kaina idan ina ganin su hakan ma abin yana burge ni, yana bani sha'awa sosai da sosai. Yauwa. Yauwa, zan samu natsuwa ba. Yauwa.
Gaskiya zai taimaka mun, zai taimaka mun sosai. Saboda su fulawoyi ai suna magani ma wata sa'in. Ok, suna magani. Akwai fulawoyin da ake yin magani da su, kuma idan ka sa su a cikin gidanka ba matsala ba ne.
Wayannan abubuwan suna da bala'in mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Saboda idan na baka wani misali ɗaya yanzu game da maganar shuke-shuke, ni a gidana yana taimaka min wajen idan ana ruwan sama iska ba za ta zo ta ringa ɗaga min kwano ba. Wannan bishiyoyin sukan rage tare min iska. Sannan kuma idan zafin rana yayi yawa nakan zo gindin waɗannan shuke-shuken da na yi a cikin gida in zauna, ina ɗan samun iska mai daɗi da kuma natsuwa haka, da kuma wani irin ko wani tunani ya min yawa na wani abu zan zo wurin na zauna ina jin wannan iskan yana rage min wasu tunani haka, ina jin daɗi a cikin rayuwana. To ai musamman akwai fulawoyin da suna da amfani wajen yin wasu magunguna in ka shuka su, ba ma kai ba wasu za su rinƙa zuwa maƙota suna cewa da Allah a san musu ganye kala kaza kala kaza domin za su yi wani amfani da shi. Sai dai kawai in abin ya yi yawa ne a cikin gida yakan ajiye wasu abubuwa da ka iya cutar da mutum. Amma idan kana kula kana gyarawa sai ka ga komai ya tafi lafiya lau.
Tsirran da ake shuka su a cikin gida suna ƙawata gida, amma baya ga haka suma suna taimakawa lafiyarku. Ƙwararru sun ce tsiron da ake shukawa a cikin ɗaki zai iya gyara ingancin iska. Wani binciken da NASA ta gudanar a 1989 ya nuna cewa tsirran da ake shuka su a cikin gida suna taimakawa bunƙasa ingancin iskar da muke shaƙa ta yadda suke zuƙe gurɓatacciyar iskar mai ƙunshe da kemikal Na formaldehyde da benzene waɗanda ke iya kawo cutar kansa. Binciken ya nuna cewa kula da tsirran da ake shuka su a cikin ɗaki yana rage rashin lafiya da damuwa. Ajiye tsirrai a cikin gida yana da tasiri a fannin natsuwa, rage damuwa, sannan yana inganta lafiyar jiki. Bugu da ƙari kuma, ɗakunan da ake shuka tsirrai suna samun ƙarancin ƙura da hunhuna fiye da ɗakunan da ba a shuka tsirrai ba. Yayin da sabon mummunan nau'in cutar mpox yake ci gaba da yaɗuwa a faɗin duniya, ƙwararru a fannin lafiya sun ce wasu suna yaɗa bayanan ƙarya a game da cutar. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wani sabon nau'in cutar ƙyandar da ake saurin ɗauka na bazuwa a faɗin duniya sakamakon ɓarkewar babbar annoba a Afirka. Clade 1b, sabon nau'in cutar da ke da rukunin Clade 1, wanda aka fara bayar da rahoton ɓullarsa a karan farko a cikin watan Satumba da ya gabata, a tsakanin wasu masu sana'ar karuwanci a garin Kamituga na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Yanzu ya rikide kuma yana shafar yara 'yan ƙasa da shekaru 15. A ranar 14 ga watan Agusta, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da cibiyoyin daƙile yaɗuwar cututtuka na Amurka suka ayyana ƙyandar a matsayin cutar da ke barazana ga lafiyar jama'a a duniya a karo na biyu. Cikin shekaru 2 bayan da ta bar zuwa ƙasashe makwabtan Congo waɗanda ba su da tarihin cutar a baya. Eric Amunga fitacce ne a shafin sada zumunta na X wanda aka fi sani da Amerix. Ya zargi hukumar WHO da kasancewa ƙungiyar masu laifi. Ya kuma nemi magoya bayansa miliyan 1.9 da su yi watsi da ƙa'idojin kare lafiya da hukumar ta fitar.
Cutar ƙyandar zamba ce, kada ku yadda. Kamfanin Pfizer na so ya sayar da sauran rigakafin COVID da ta yi kwantai ne bayan mutane sun guje su. Cin hanci da rashawa a Afirka na son karkatar da tashe-tashen hankula na matasan Gen Z. Cutar Mpox wata zamba ce ta WHO don damfara. Wannan ƙarya ce.
Cutar ƙyandar ta kashe mutane 517 ta kuma kama wasu 17,000 a cikin wannan shekarar kaɗai, in ji cibiyar CDC ta Afirka. Allurar rigakafin COVID-19 ba ta kare cutar ƙyandar biri. Ana amfani da rigakafin Smallpox Genius da ake kariyar cutar da gano ta, wadda kamfanin ƙasar Denmark na Bavarian Nordic ke ƙirƙira don kariyar cutar ƙyandar biri. An gano ƙwayar cutar ƙyandar biri ne a shekarar 1958 a cikin wani yanki da birai suke. A 1970 aka fara samun mutum na farko da ya kamu da cutar a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Yayin da duk abin da ya bayyana ba gaskiya ba ne, kiran Amunga na a yi watsi da shawarwarin hukumar WHO kan kariya daga cutar ƙyandar biri da kuma bayyana rigakafin a matsayin zamba na daga cikin abubuwan da ke tashe a shafin X, inda lamarin ya ƙunshi dubban waɗanda ba su yi imani da rigakafi ba, kuma suna jan hankalin miliyoyin masu amfani da kafofin sada zumuntar.
Iya rahotannin da muka tanada muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayanai a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara a cikin wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.